Ku shiga manhaja ta YouTube, ku rubuta Sa'a Dai TV, ku yi mana subscribe, ku taɓa ƙararrawa. Wannan zai ba ku damar samun kallon fina-finanmu da zarar mun ɗora su.
Matar so ce, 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 matar so, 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 matar so. Duk sharin kashi ɗan baya baka sa'a, matar da ke ta yi wa rabu da'a. Addini mafita ne ya gunki, riƙe abinki maza ki kama kanki. Matar so ɗabi'un tana da kirki, kowa za ya so ya mallake ki. Matar so, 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 matar so. Oh, oh.
To amma kuma na yi nazari iya nazari na kasa gane cewa menene yake damunta.
Ban karɓi ƙorafinta ba, saboda ba daidai ba ne in yi wa mahaifinku irin wannan abu. Ba tare da dalili ba kawai in ce mata ta kwaso kayanta ta dawo. Ba daidai ba ne. Ba na son tashin hankalin Ummi kwata-kwata a rayuwa. Shi yasa nake ƙoƙarin in ga tana yawan samun farin ciki, saboda ni ma shine abin da zai saka in samu farin ciki. To amma duk da haka bata ɓaci ba. Ina so da Allah ka yi min ƙoƙarin wajen bincikan me yake damunta. Tunda bata faɗa maka ba, na tabbatar da in ka ɗan matsa mata, wataƙila ta gaya maka abin da yake damunta.
Shikenan, insha Allah zan yi kamar yadda ka faɗa.
Na gode Malam Umar. A gaida mamanku. Yawwa. In ka je ka gaishe da mahaifinka.
Shikenan, sai an zo. Barka lafiya.
Matar so, matar so, matar so, matar so, matar so, matar so. Oh, oh.
Ina mamakin kiran da kika yi min nan wajen. Ganin irin yadda muke zaman doya da manja ne da ke.
Ba abin mamaki ba ne ba, kuma rashin shirinmu da kaga ba ma yi bambancin ra'ayi ne kawai, so ka tura batun shi. Abin da yasa na kira ka a nan shine ina so mu tattauna wani babban al'amari wanda dole yana buƙatar haɗin kanmu.
Haɗin kai kamar yaya?
Maganar gaskiya, Dadi abin da ya bai kyauta mana ba. Me yasa zai fifita agola a kanmu? Mu fa 'ya'yansa ne. Kana kallo kyautar mota da kuma kujerar Maka ga Ummi? Ai wannan cin fuska ne a gare mu.
A'a, wannan kuskure ne fahimtar ki, ba cin fuska ba ne ba. Wannan ra'ayinsa ne kuma tunaninsa ne ba shi haka. Amma babu yadda za a iyaye ka ce wai sun kasa wa 'ya'yansa rashin adalci. Wannan ba rashin adalci ba ne.
Haka wannan zallar rashin adalci ne.
Kuma kike nuna gaya miki. Daga yau sai yau, in dai kika san irin wannan kalmar za ki furta a gare ni, kar ki sake nema. Kar ki sake kira ni. Kuma wannan ki sani kuskure ne abin da yake. Wannan kullun shi nake miki faɗa akai amma ba ki ji. Kar ki sake kira na in dai irin wannan magana za ki yi, kin ji na gaya miki.
Ilaihi raji'una. Hello?
Hello Umar.
Ki wannan wani irin dabbanci ne da shirme da hauka zaki tashi ki turo mu wayannan boyayyun hotunan?
Kana iya siffanta ni da kowace irin siffa. Kuma kai da hotunanka menene abin tsoron su haka?
Tsaya da Allah dakata. Yanzu da a ce wayannan ba ta hannuna da shikenan.
Maganar gaskiya, daga yanzu wayarka za ta daina shiga hannun kowa kuma ta kasance garkame da ɗan mukulli. A koda yaushe, ina nufin duk bayan awa ɗaya hotunan nan za su dinga shigowa cikin wayarka. Kuma da kake maganar kada ahalinka su gani, na nawa kuma? Ai ban turo maka naka ba, sai da na fara tura mahaifiyarka nata. Ko shakka ba na yi, ita ma ta gansu yanzu haka.
What? To bari ki ci. Na rantse da girman Ubangiji wannan abin ba zai tafi a banza ba, za mu haɗu da ke.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Umar, yanzu nake shirin kiranka. Wasu saƙonnin banza ne suke ta shigo min waya, ka duba min ka ga wayan nan da Allah ungo. Duba min ka gani.
Mama ai kolatan ne, tsarin kolatan ne aka sani.
To ni ina ruwana da wani kolatan? Tsakani da Allah, kwanaki ma da suka sani a wannan tsarin, kaga irin cimin kuɗi da suka yi? Ni cire min da Allah ka ban wayata, cire min.
A cire?
A ƙwarai. Cire min. Ba ni wayata. Haba, shirman banza kawai suke yi.
Hello? Wai Nafisa, dan Allah dan annabi me yasa yake addaba rayuwa ta ne?
Na san zuwa yanzu hanjin cikinka gaba ɗaya sun gama kaɗawa, ba iya hanta kaɗai ba. Wani halin yanayi kake ƙoƙarin shiga idan hakan ya zama gaskiya? To kai me zai hana ka karɓe ni a matsayin masoyiyar taka idan ba ka son addaba?
Da Allah dakata. Bari ki ji na gaya miki. Ba za ki taɓa zama matar so a gare ni ba. Sam sam ba ki cancanta da ki zama matar so a wajena ba. Saboda haka ba na son ki kuma ba zan so ki ba. Ina zama ki kun da kake sake kiran wayan nan.
Shikenan, na shirya karɓar ƙaddarar rasa soyayyar taka. Amma kai ma ina so ka shirya karɓar ƙaddarar tonuwar asirinka.
Hello? Hello?
Assalamu alaikum.
Ana ta ba za a ɗauki wayar ba ne.
Ka yi haƙuri, ba mai wayar bace ba, amma in ta zo zan faɗa mata.
Ok, to ki gaya mata ki ce Faruk ya kira yana son ganin ta, mu haɗu gobe da yamma inda muka saba haɗuwa.
Kamar ƙarar wayata na ji ko Ummi?
Mm. Faruk ne ya kira ki.
Faruk? Kun yi magana da shi?
Mun yi magana da shi. Ya ce min gobe na so ku haɗu misalin ƙarfe 5 a inda kuke haɗuwa.
Aisha, ba wani kuɗi ba ne nake nema a gurin ki face 2 million naira. Ba wasu kuɗi ba ne na tashin hankali.
2 miliyan fa kace. Ka san me kake faɗa kuwa, Faruk?
Yana kin tashi hankalinki akan naira miliyan 2 kacal.
Faruk, ka cuce ni. Ka cuce ni. Ashe daman ba tsakani da Allah kake so na ba, ashe kana da wata manufar shi yasa ka sa na tura maka bidiyon. Allah ya isa tsakanina da kai. Allah baya zalunci kuma baya barin azzalumai.
Gaya miki wani abu. Kwana 3 kacal na baki. Account number na ya daɗe a cikin wayanki. Ki tura min 2 million naira. Idan kuma ya ƙi ka ƙi, duk wata social media da kika sani, TikTok, Instagram, Snapchat, kin gane, WeChat, Alifi, duk har China sai na tura bidiyon ki. Gobe zan fara, gobe misalin ƙarfe 10 zan tura maki samfurin kalar bidiyon da na haɗa.
Wato yarinyar nan idan na fahimce ta ba za ta bayar da haɗin kai cikin lumana ba kenan. Lalle ya nuna dole sai na haɗa da dabaru da hikimomi a kanta. Haƙiƙa ba zan iya haɗiye ƙwalamata a kanki ba, Ummi. Dole sai na bi ta kowace hanya domin samun yardarki.
Salamu alaikum. Ah. Aisha.
Na'am ya Umar.
Lafiya?
Ba komai.
A'a, akwai abin da yake damun ki. Na lura tun jiya zuwa yau cikin kwana biyun nan kina cikin damuwa. Me yake damun ki?
A'a, kawai dai ka san ita rayuwa ce ai, wata rana za ka iya tsinta kanka a cikin nishaɗi, wata ran kuma akasin hakan. To, akasin hakan ne ya same ni.
Kai? Gaskiya ne maganar ki. Damuwa ta bayyana a fuskar ki kuma damuwa ba ta ɓoyuwa. Amma me zai hana ki gaya min abin da yake damun ki? Ko zan baki wata shawara wadda za ta taimaka miki wajen gusan miki da wannan damuwa taki.
A'a, na gode. Babu buƙatar hakan.
Aisha budurwar wawa duniya, ba kwaɓa ba harara ba gata ne ba. Aisha Yi wa kanki karatu. Aisha. Matar so ba ta yi kama da tozarci ba.
Ina jin ki.
Kula ba wai ka rusa tarbiyyarta ba.
Na san za ka yi mamaki yadda na kira ka keɓantaccen guri. To amma, ina so in faɗa maka abin da yake raina ne. Tun lokacin da na fara zuwa gidanku, na kalli yadda halayyarka da ɗabi'unka suke. Ba zan ɓoye maka ba gaskiya. Ina son ka.
Matar so ce, matar so ce,
Wai da gaske kike? To gaskiya na ji daɗi sosai.
matar so.
Sannan kuma ina so in sanar da ke cewa ki ga gane ne a fili, ni kuma na ga ki a zuciya. Dan tun lokacin da kika zo gidanmu na lura da halayyarki da ɗabi'unki, na fahimci wace ce ki. Tun a nan na ji na kama da soyayyarki. To amma na gode wa Allah subhanahu wata'ala da ya sa hakan ta faru. Na gode sosai, ina miki godiya. Sannan insha Allah za ki same ni mai kulawa, mai tarairaya. Insha Allah.
Matar so ce, matar so.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me ya faru?
Ba kuɗi. Ina zuwa, bari in ɗan yi waya.
Matar so ce, matar so ce.
Assalamu alaikum. A'a.
Alaikum salam.
Wai chatin kike?
Eh, yaya Umar.
Kai, wani abun daɗi ne ya faru fa.
Me ya faru?
Albishirinki.
Goro.
Ina wannan saurayin naki?
Faruk kenan?
Ba ko Faruk. Yanzu ya bar gidan nan fa.
Ya zo?
Ya zo ya anshi lambar daji. Ya ce zai je zai turo za a yi maganar auren ku da shi.
Daddy, ka ba shi kuma?
Ya mana na bashi, amma ce mun yi abin da yasa bai ce ki bashi ba, so yake miki malaka, shi yasa ya zagayo ta nuna anshi lambar daji.
Yanzu ina ya Umar?
Aisha, budurwar wawa duniya.
Yes. Wai me faru?
Ba kwaɓa, ba harara, ba gata ne ba.
Kawai dai ina bari in bi shi.
Aisha, ki yi wa kanki karatu. Aisha.
Ya Faruk, a gaskiya bana tunanin zai furta min soyayyarsa ta wannan salon. Saboda ya iya firgita balle ya furta min soyayyarsa.
Kina jina, wannan kuskure ne karaya akan cimma buri. Kar ki kuskure ki sauka daga tsarin da na daura ki akai. Kin na ƙara maimaita miki.
So yaya, insha Allah.
Sannan kar ki kuskure ki sare a gurin tura masa hotuna da kike yi. Ni na tabbata a cikin awa 24 za a iya karɓar YouTube channel ɗinki. Kin fahimce ni?
Amma yaya, ni fa jikina ya yi sanyi saboda gani nake kamar ba zan same shi ba balle in mallake shi.
So kar ki kuskure ki sare. Sannan duk wani abu da ya shige miki gaba kar ki kuskure ki aikata komai ba tare da na sani ba. Ki sanar da ni, zan baki shawara akai.
To shikenan yaya na, shi yasa nake ƙaunar ka wallahi. Allah ya bin mu tare.
Yanzu dai kina ji na? Ni zan tafi, zan fita saboda akwai abin da nake so zan je in aiwatar. Kin fahimce ni?
To shikenan, ni ma tafiya zan yi.
Okay, to.
Ya Umar, kai ka ɗauki wayata ne?
Na'am?
Kai ka ɗauki wayata ne?
Eh, ni na ɗauka.
Me haka da ita?
Abin da na ce ki tura min ne na ɗauko in tura da kaina.
Amma me yasa baka bari na tura maka ba?
To in ban da abinki, gani fa ne kina bacci. Naga akan in tashe ki kawai in ɗauka in tura sai na baki wayarki, ai ba wani abu ba ne.
Yanzu ina wayar take?
Wallahi na ɗauko ban ma tura abin ba, Umma ta amsa.
Umma ta karɓa kuma? Ƙarfe nawa?
Tara da minti.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya turo ma.
Me ya turo, me ya faru?
Ina umman take yanzu?
Yanzu ta yi shiga da
Aisha,
Yarinyar nan fa ba a cikin.
Matar so ce, matar so ce, matar so ce. Matar so ce.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Umar.
Mama.
Na'am.
Ai na ɗauka kina falon ƙasa, ashe kina sama kenan.
Ina nan a sama. Ina zaune. Ya aka yi?
Allah lafiya. Allah mama, so nake mai magana da ke.
Magana?
Eh.
Faɗi, na sauraron ka.
Mama, cewa na yi layin waiki nake so ko za mu canza shi.
To saboda me, Umar?
Saboda mama, kamfanin ba su da tabbas, za su iya da ke kan wannan tsarin.
Ai tun ranar da kai min wannan gyaran, tun lokacin gaya maka Allah ya taimake ni shikenan na samu lafiya. Har yanzu dai ba wata matsala. Ina tafiya da wayar lafiya.
A'a mama, da dai kin bari dai da ni in siyo sabon layi a sama ki a canza shi.
Haka ne Umar. Amma dai yanzu tunda kaga dai kwana biyu shiru ba su mai da ni tsarin ba, mu zuba ido mu gani mana. In ya so nan da kwana biyu sun sake mai da ni sai a canja layin. Amma ba su mai da ni ba shikenan, ni yanzu bana da wata matsala da su, baka ji daɗin da nake ji ba ma wallahi. Hankali kwance. To, Umar, ko akwai wata matsala ne?
A lafiya lau.
Ka tabbata ba komai?
Na tabbata.
Shikenan, Allah ya ba da sa'a.
Bari in je in shirya in tafi, zan je makaranta.
To Allah ya tsare. Sai kun dawo.
Matar so ce, matar so ce.
Kin yi riko da nasihar uwa ba za ki taɓe ba, don haka mu.
Sai ku shiga manhaja ta YouTube, ku rubuta Sa'a Dai TV, ku yi mana subscribe, ku taɓa ƙararrawa. Wannan zai ba ku damar samun kallon fina-finanmu da zarar mun ɗora su.